Assalamu alaikum, kai mai sauraro da kai nake, ka tsaya in ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai liking bidiyon nan, sannan kuma kai sharing na wannan bidiyon. Zan faɗi abin da zai amfani al'ummar Annabi. Wato za mu yi magana ne game da wato ciwon jiki, wato wani lokaci ko kuma a lokacin zafi, ko kuma ka yi aiki da daddare ko kuma ka yi aiki da rana dai haka, gajiya. Wani lokaci za ku ji gajiya gaba ɗaya jiki kaman an maka duka. To wannan hanya da za mu bi za mu faɗa muku, insha Allahu idan kuka bi daki-daki, in Allah ya yarda wannan ciwo ba tare da ka je ka karɓi wani tablet a kemis ka sha ba, ba tare da ka je ka ɓannata kuɗinka ba, a dai haka daidai da sauransu abubuwa dai da yawa. To insha Allahu wannan hanya idan muka faɗa muku ita kuka bi daki-daki, in Allah ya yarda za ku mana godiya da kuma sa albarka. Wato wannan hanya da za ku bi, maganin nan yana amfani ne a ruwan zafi, yana amfani ne a ruwan ɗumi, baya amfani a ruwan sanyi. Wato idan ka sa shi a ruwan sanyi ba zai maka amfani ba, sannan idan ka sa shi a ruwan ɗumi, in Allah ya yarda zai maka amfani. Wannan magani ana yin shi ne a game da abu ɗaya kawai, abin da ya alaƙanci abu ɗaya kawai, wato gishiri. Wato za ku yi mamaki an ce gishiri. To insha Allahu gishiri shine maganin wannan wato cuta da kuma wato ruwan zafi. Wato sai yadda za ku yi amfani da shi wannan magani, za ku nemo wato ruwa mai ɗumi cikin bokati. Daidai yadda kake wanka dai za ka ɗebo ka ajiye, sannan ruwan ya zamanto mai ɗumi. Sannan idan ka kawo wannan ruwan naka za ka nemo wato gishiri, wato gishiri ko na leda ko kuma gishiri dai haka wanda ake na awo. Sai ku ɗan karkata ku ɗeba kaman cikin babban cokali guda ɗaya. Cikin babban cokali guda ɗaya duk yawan ruwan nan sai ku zuba a ciki. Sai ku ɗan ba shi ɗan mintuna, wato ya riga ya narke kenan, ya bi jikin ruwan. Sai kuma yadda za ku yi amfani da shi. Yadda za ku yi amfani da shi shine duk lokacin da za ku kwanta bacci, lokacin da za ku kwanta bacci, kun je kun gama wato ayyuka ne dai da sauransu haka, gajiya yayi yawa, sai ka samu wannan ka haɗa. Idan ka haɗa, wato sai ku samo soson ku ko kuma sabulu. Za ku yi dai wanka kamar yadda normal da kuke wanka da soso da sabulu za ku sa ku yi wanka. To insha Allahu idan kuka bi wannan hanya, in Allah ya yarda kuka bi wannan hanya, in Allah da za ku mana godiya da sa albarka. Wannan hanya za ku nemo gishiri wato cikin babban cokali guda ɗaya, sai kuma ku nemo ruwa wato cikin bokati ko kuma yadda kuke amfani da shi, sai ku zuba, amma ruwan ya zamanto mai ɗumi, sai ku yi wanka soso da sabulu. In Allah ya yarda in kuka tashi da safe duk wani gajiya, in Allah ya yarda duk wata gajiya, insha Allahu za ku samu sauƙi kuma a samu dacewa da yardar Allah. Za ku iya domin neman ƙarin bayani ko kuma neman maganganuwa, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan namba mai kamar haka 08028483060, ko kuma ku bibiye mu akan shafukanmu wato na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, akan suna mai kamar haka Umar Islamic TV. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon, sannan kuma ku yi following na wayannan shafukan namu. Insha Allahu za mu rinka koya muku yadda za ku haɗa maganganuwa cikin sauƙi ba tare da kun je kun lalata kuɗinku ba. Insha Allahu in Allah ya yarda za a samu nasara kuma a samu dacewa. Assalamu alaikum warahmatullah.